Bidiyon nan namu za mu muku ɗan takaitaccen bayani ne akan WhatsApp. A lokuta da dama za ka ga mai amfani da iPhone idan ya canza a waya iPhone da ya te, idan yana so ya maiso komai na waya te da WhatsApp da sauransu da chatting da komai, yana maiso iCloud ne. Shi ma wannan WhatsApp ɗin na Android shi ma ya kawo wannan update ga masu Android. Kana iya sa Gmail ɗinka domin ka yi verifying ɗin Gmail ɗinka. A duk lokacin da ka yi losing wayarka ka sake sa WhatsApp ɗinka, da zarar ka sa Gmail ɗinka zai dawo maka da duk wani document ɗinka har da chatting ɗinka. Nan za ka iya sa Gmail ɗinka, idan ka sa Gmail ɗinka za ka danna done, zai nuno maka. Wani lokaci za ku ga masu iPhone suna haka nan, mutane da dama suna gudun Android su koma ma iPhone ba don komai ba don saboda losing details ɗin da suke yi nasu da dai sauran abubuwa. Shi yasa mutanenmu suna losing, suna gudun Android su koma ma iPhone. To ku dawo da sauri, gashi nan WhatsApp ya kawo mana sabuwar hanya. Na san a nan gaba hanyoyi za su ɗora bayyana. After that, bayan ka gama sa Gmail ɗinka ka yi verifying, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya nan za ka gani security notification, passkey, Gmail address, two step verification, key changing number da dai sauran abubuwa optional ga su har dai kai deleting account. Kana iya taɓa kan passkey. Idan ka taɓa kan passkey, abin da za ka yi, za a nuna ma wannan ita ce number ka ce eh ita ce, sai ka continue. Da nan ne za a baka dama ka sa key in wayarka. Baya ga ka sa shi, passphrase ɗinka ya riga da ya hau ga wannan line, ga wannan WhatsApp ɗin. A duk lokacin da kai losing ɗin ne ka sa Gmail ɗinka, za ka sa password ɗinka, shi kenan ya buɗe. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon nan.